Kwankwaso, kai ne mai bawa gwamna shawara kan harkokin siyasa. Ga tafiyar siyasa ta gangaro. Wace shawara za ka ba wa jam'iyyarku ta NNPP dangane da wannan batu na koma APC?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shawarar da nake bayarwa na farko dai, Allah ya ni'imta mu da jajirtaccen jagora, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma Allah ya ba mu nutsatsen gwamna a jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan Allah ya ba mu fasishi na shugabanci na shugaban jam'iyya, gwarzon shekara, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa. Kusan dukkan abin da ake yi, ina faɗa wa 'yan jam'iyya su kwantar da hankalinsu, su nutsu kamar yadda suka saba. Irin waɗannan maganganu an daɗe ana yin su tun 2009 har aka zo 2011, har aka zo 2015 aka samu suka lafa, 2019 suka sake tashi. Saboda haka wannan ba wai faro ba ne ga ɗan Kwankwasiya wanda yake a cikin ɗariƙar Kwankwasiya ai ta yaɗa ruɗu da jita-jita kala-kala. Amma dai abin farin ciki, duk abin da ake yaɗawa mu alheri ne ga jagoranmu, domin an nuna wa duniya jagoranmu ya isa. Domin idan ka ga social media yadda take yawo da yadda maƙiya suke kaiwa da kawowa wajen hata da hankalinsu da suka yi da kansu kan cewar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ana raɗe-raɗin zai tafi wata jam'iyya wacce take su in ya samu kansa a cikin wannan jam'iyya kamar kiyamarsu ta tsaya. Wannan abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne, abin alfahari ne, abin kuma dukkan ɗan jam'iyyar NNPP tsagin Kwankwasiya ko ɓangaren Kwankwasiya ya gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya yi mana ta ana kallon daraja ta jagoranmu. A jihar Kano mun yi sa'a mun samu shugaban jam'iyya natsatse wanda yake duk kura da ta taso Allah ya sa ya santa, ya fi ƙarfinta, kuma a cikinta dama igogu ba abin da bai sani ba na wayannan marasa kunya wayanda suka ci suka ƙoshi, yaran Kwankwaso da shi Abdullahi Abbas da shi Ganduje, wanda yake an san duka yara ne a gurin Kwankwaso. Mu kuma su ne kwalig ɗinmu na siyasa, domin babu wanda ba mu tafiya da shi ba. In ka ɗau shi jagoran nasu, tun daga gidan Injiniya Magaji Abdullahi muke tare da shi kusan matin NPN, lokacin da yake takara a NPN baya nasara, kuma Kwankwaso ya goyo shi ya zo ya danka ma jihar Kano, ya zo ya lalata ta gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi Abbas ya sani yaron mu ne shi, lokacin da aka kawo mana shi mu koya mu siyasa gidan Magaji, bai taɓa ma siyasa ba sai a Santa Party. Saboda haka mun yi Allah godiya yanda shi shugaba ya fahimce su kamar yanda mu muka san su tuntuni. Mun gode, salamu alaikum.